Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsani suluki ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai taken Arba'una Nawawiya, wadda yake kawo mana ingantattun hadisai cikin littafin Imamu Nawawi na Arba'una Nawawi. Sati da ta gabata mun kwana akan hadisi na biyu, wannan sati da ikon Allah za mu tashi akan hadisi na uku. Ga matanin hadisin kamar haka. An Abu Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Khattab, an karɓo daga baban Abdurrahman, shine Abdullahi dan Umar dan Khattab, radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda. Qala, yace: Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu: buniyal islamu ala kamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawm ramadana wa hajjul bait. Wannan hadisi rawahu Muslim, Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wannan hadisi an samo shi daga Abu Abdurrahman, shine Abdullahi bin Umar bin Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda da shi da baban shi gaba ɗaya. Yace ya ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kula, ya ce yana cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko shine shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah, da tsaye da kuma shaida, mana imani da cewa kai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gare shi, shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne, da kuma tsaye da sallah da azumi da zakka da kuma aikin haji. Wayannan abubuwa guda biyar su suka haɗu suka zama musulunci. To idan muka ce shaida babu abota da gaskiya sai Allah, me ake nufi da shaida babu abota da gaskiya sai Allah? Shine ka shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ma'ana la ma'buda bi haqqin illa Allah, babu abun bautawa da gaskiya wanda ya cancanta a bauta mashi sai Allah madaukakin sarki. Shine ma wanda mai malam mai tauhidi yake kawo, yace ma'ana menene ma'anar shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah? Shine ka shaida babu abun bauta da gaskiya, ma'ana wanda ya cancanta da haƙƙi ya cancanta a bauta mashi sai Allah madaukakin sarki. Sa'annan sai manzo ya ce ka yi imani da cewa manzo Allah na Muhammad manzon Allah ne, shine Muhammad manzo Allah, annabi Muhammad manzo Allah ne, ma'ana Allah madaukakin sarki ya aiko shi zuwa ga mutane li yu'allimuhum al-islam, kamar yadda mai Usulu Salasa ya kawo cikin littafin shi, yace ar-rasulu huwa Muhammadun bin Abdullah, manzo shine annabi Muhammad dan Abdullahi, arsalahu Allah lin-nas, Allah madaukakin sarki ya aiko shi ne zuwa ga mutane, li yu'allimuhum al-islam, dan ya karantar da su musulunci, wa yad'uhum ila ibadatillahi wahdahu, kuma ya kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Wannan shi ne manzo Allah, ma'ana manzon kira manzo annabi Muhammad tsira mutum su a gare shi, ka san waye manzo. Sa'annan ya ce ka tsaye da sallah, ma'ana menene sallah a musulunci? Shine ma cikin Qur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Lalle sallah tana hana aikata alfasha da munkari da miyagun ayyuka. Sa'annan sai yi magana akan azumi, ya ce menene azumi? Azumi dai shine ma'ana huwal imsaku min al-akli wa shurbi min duluki al-fajr sani ila ghurubi shamsi. Ma'ana shi azumi shine kamewa daga barin ci da sha da kuma sha'awa tun daga fitowar alfijir, ma'ana fitowar alfijir na biyu har zuwa faduwar rana. Wannan shine azumi a taƙaice. Sa'an nan sai zakka, ya ce da kuma ba da zakka. Me ake nufi da zakka a musulunci? A zakka wani dukiya ne, bi ma'ana huwa malun yukraju bihi lil fuqara'i wal masakini wa ibn sabili. Ma'ana wani dukiya ne wanda ake cire shi don a ba da wa talakawa na zakka, ma'ana ake tsarkake dukiya da shi don ba da wa talakawa da kuma miskinai da fakirai da kuma ma'ana dan tafarki, ma'ana matafiyi wadda guzurinsa ya kare bayi da kuma guzurin da zai karasa. Wayannan a su ake ba wa zakka. Shine zakka a taƙaice. Ma'ana shi zakka yana yada aminci tsakanin al'ummar musulmi, ma'ana yana yada aminci tsakanin al'ummar musulmi, kuma yana yada soyayya a tsakanin al'ummar musulmi. Kuma zakka yana tsarkake dukiya, yana kare dukiya daga afkawa cikin bala'i. Wa hajjul baiti, yace da ziyartar ɗakin Allah. Ziyartar ɗakin Allah shine tafiya aikin haji a ɗakin Allah mai alfarma, ma'ana yin aikin haji ko umara, wannan da duk wanda ya samu ikon zuwa. Shine ma manzo Allah jira Musa sabata gare shi yake cewa cikin wani hadisi, yace alhajjul mabrur Aikin haji karɓaɓɓe, laisa lahu jaza'un illa aljanna, babu yi da wani sakamako sai aljanna. Wannan hadisi ya karantar da mu menene musulunci, kuma an gina musuluncin akan menene. Ma'ana an gina musulunci ne akan abubuwa guda biyar. Wayannan su suka haɗu suka zama musulunci.
Biyar.
Wayannan su suka haɗu suka zama musulunci. Ya karantar da mu duka wayannan abubuwan da suka dunkule suka zama ma'ana su ne musulunci. Su suka haɗu gaba ɗaya suka ba mu musulunci cikakke. Kaga ba za ka aikata wani daga ciki ka ce a kai musulmi ba. Da zaran ka bar ƙwaya ɗaya, to ba dukan musuluncin ma ya ɓaci gaba ɗaya. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ya rawaito, suka rawaito wannan hadisi. Da wannan muka kawo ƙarshen halka tamu, wannan halka tamu ta uku, ma'ana wannan darasi namu na uku. Sai sati na gaba insha Allah, Allah madaukakin sarki ya ba mu dama, ya sa muna cikin rayuwa, za mu kawo muku hadisi na biyu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin daidai. Abin da aka ji na kuskure daga gare mu ne, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Abin da muka ji na lada, ma'ana na daidai, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu cikin ladan. Sai wani satin Allah madaukakin sarki ya kai mu dare da lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.